Iran's useful idiots.
Shin me ake nufi da laifin yaƙi? Laifin yaƙi na nufin war crime a Turanci. Kai hare-haren wuraren da bai kamata a kai ba a lokaci na yaƙi, kamar asibitoci, makarantu, cibiyoyin agaji da duk inda fararen hula suke. Sai dai idan har ana amfani da waɗannan wurare a matsayin garkuwa. Isra'ila ta jima tana kai hare-hare zuwa irin waɗannan wurare a Gaza, bisa ikirarin cewa ƙungiyar da suke yaƙa Hamas na amfani da su a matsayin cibiyar ba da umarni, haɗi da sajewa da fararen hula domin kaucewa hare-haren Isra'ila. To a jiya irin hakan ce ta faru da su. Ɗaya daga cikin rokokin da Iran ta harba a ƙasar a jiya ya sauka kan wani babban asibiti a ƙasar, bisa kirarin cewa akwai sansanin soja a kusa da wurin har ma da ƙarƙashin asibitin. Cikin sauri jami'an gwamnatin Isra'ila suka fara kira hakan da laifin yaƙi, sai dai duniya ba ta tasa take ba, domin idan laifin yaƙi ne ma su ne suka fara. To duk a cikin shirin namu dai za ku ji cewa shugaba Trump ya zantar da shirin kaiwa Iran hari, al'amarin da ya rarraba kawunan jami'an gwamnatin Amurka a halin da ake ciki. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin shirin namu na yau. Yau take rana ta takwas a rikicin Iran da Isra'ila, wanda ya fara bayan da ƙasar ta Bani Yahudu ta ƙaddamar da harin wuce gona da iri kan cibiyar nukiliyar Iran haɗi da kashe musu wasu shugabannin soji. Wannan ya faru ne a ranar Juma'a ta gabata, kuma sun kai harin ne bisa kirarin cewa Iran na gab da kera makaman ƙare dangi, duk da cewa ba su da wasu cikakkun shaidu. To kamar da muka sani da Iran ba tsaya ta yi tana kallon sa ba, ta riƙa mai da martani yadda ya kamata. Da sun yi safiyar jiya Alhamis, Iran ta ƙaddamar da harin rokoki kan Isra'ila wanda ya kasance mafi girma tsakanin sa'o'i 24. Waɗannan rokoki sun yi watsa-watsa da makaman kare sararin samaniyar Isra'ilan har da Iron Dome da duniya ke ji da shi. Bugu da ƙari, hare-haren sun sauka wasu yankuna a kudanci tsakiyar Isra'ila, wanda ya fi janyo hankali shine harin da ya sauka kan asibiti. Ana wannan asibiti lakani da Soroka Medical Center da ke zaune a Beersheba, wani gari ne da ke kudancin Isra'ila. Rahotanni sun tabbatar da cewa akwai majinyata a cikin asibitin yayin da makamin ya sauka, kuma mafi yawancin su sojojin Isra'ila ne da suka jikkata a faɗan da suke a Gaza. Sai dai babu rahoton ko ɗaya daga cikin su ya rasa ransa, amma dai masu jinya sun ƙara samun raunuka daidai gwargwado.
This morning,
Da safiyar yau, makamin ballistic na Iran ya daki asibitin Soroka da ke Beersheba. Wannan asibiti na aiki ga 'yan Isra'ila kimanin miliyan 1 da ya haɗa da Kiristoci, Yahudawa da Larabawa. Har-haren da Iran take kaiwa da rokokin ballistic zuwa wuraren fararen hula ba abin mamaki bane a gare mu.
Centers with ballistic missiles is no surprise for us.
Isra'ila ta kira hakan da tsallake jallayi, ma'ana wuce gona da iri. Gwamnatin ƙasar ta kira shi da laifin yaƙi, wato war crime. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar mayar da martani na mai cewa Iran sai ta biya babban farashi. Sai dai kuma al'ummar duniya da dama suna kallon wannan al'amari a matsayin mai yi ne aka masa. Domin sun jima suna kai har-har kan asibitoci a Gaza ba tare da damuwa da majinyatan da ke ciki ba. Daka yanzu abin ya faɗo kansu, bai kamata su kira shi da laifin yaƙi ba, domin in ma laifin yaƙin ne su suka fara aikatawa. Ta ɓangaren Iran kuma ta ce ba haka labarin yake ba. Sun ce su ba asibiti suka kai wa hari ba, face sansanin soja da ke kusa da asibitin. Hukumar sojin Iran ɗin sun wallafa wani bidiyo da ke nuna cewa an aje makamai a ƙarƙashin wannan asibiti, ma'ana ma'ajiyar makaman sojin Isra'ila ce a ƙarƙashin asibitin. Ma'ana dai su ma suna amfani da fararen hula a matsayin garkuwa. Iran dai ta ce ba asibiti ta kai wa hari ba, amma tun da hakan ya faru a saka shi a cikin lissafin asarorinsu. Rokokin na Iran dai ba tsaya a nan ba. Ginin kasuwar zuba hannayen jari ta yanar gizo, wato stock market ta Isra'ila, ita ma ta fuskanci hari da ya jikkata mutane sama da guda 130, kuma an tabbatar da ba ma lallai bane wasu su rayu daga cikin su. Da haka wannan na ɗaya daga cikin nasarorin da Iran ta samu akan Isra'ila dan tsakanin nan. Al'ummar duniya da dama suna mamakin cewa ta ne Iran take samun irin waɗannan nasarori, duba da cewa Isra'ila na da makaman kare sararin samaniya na duniyar fasahar zamani na ƙarshen kwano. Akwai Iron Dome, akwai David Sling da ɗayan da ake kira da Arrow, dukkan su sune suka wa Isra'ila ƙawanya, ko kuma in ce suka wa sararin samaniya ta ƙawanya. Abinda mutane da dama ba sani ba shine Iran ta yi amfani da wata dabara. Ta fara aiko Isra'ila da tsofaffin rokokinta da ta ajiye domin sharar fage. Da suka tabbatar da cewa makaman kare sararin samaniya na Isra'ila sun galabaita, sai suka fara aiko da asalin rokokin irin sa hypersonic missile masu gudun walƙiya. Ba lallai bane ka tsira idan aka harbo shi, dan ba za ka ji kukan ba sai dai ka ji saukarsa. Haɗi da rokokin ballistic na zamani masu nisan kilomita 1700. Hakan ya matuƙar razana Isra'ila, hakan ma shine dalilin da yasa Amurka take ƙoƙarin shiga rikicin. Wannan sabon hari dai na Iran ya zo ne bayan 'yan sa'o'i da ita ma Isra'ila ta kai wa Iran hari. Harin ya ƙunshi jiragen yaƙi na Isra'ila har guda 40, kuma sun kai hari cibiyar nukiliya har guda biyu. Na farko sun sake kai wa Natanz hari, sannan sun daki wata ma'aikatar da Iran take amfani da ta wajen tara ruwan da take amfani da su a ayyukan nukiliya ta ana kiranta da Iraq. Wannan matatar ruwa yana da nisan kilomita 200 da babban birnin ƙasar Tehran. An fara aikin gina shi ne a farko farkon shekarar 2000, amma an dakata bayan da an cimma yarjejeniyar nukiliya a shekarar 2015 da Iran kenan. A cewar rahoton, Iran na ƙoƙarin samar da wani maganaɗisa da ake kira da reactor a turanci, wadda a cikinsa ne ake cire sinadarin plutonium, abin da ake amfani da shi wajen kera makamin kare dangi, wanda a cewar Isra'ila hakan na ɗaya daga cikin dalilan da yasa suka kai wannan guri hari. Iran ta tabbatar da harin, amma ta ce babu wanda ya cika barantana rasa rayuwarsa. Bugu da ƙari, babu barazanar radiation da ake fargaba. Babu wata guba a yankin, domin tun da jimawa aka ɗauki matakan kariya, tuni aka kwashe kowa daga ma'aikatar, kuma babu wanda ya samu rauni ko ya mutu. Haka babu wani yanki na fararen hula da harin ya taɓa, kowa na cikin ƙoshin lafiya. Sakamakon waɗannan hare-hare da ƙasar ta Isra'ila ke kaiwa cibiyoyin nukiliyar Iran, gwamnatin Iran ɗin ta miƙa Isra'ila ƙara hukumar da ke sanya ido kan ayyukan nukiliya ta duniya, ko kuma ce reshen Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA. Tana mai cewa Isra'ila na karya dokokin ƙasa da ƙasa, domin a faɗin duniya ana fargabar kada garin hare-hare kan ma'aikatan nukiliya a saki gubar radiation wadda za ta iya kashe ɗaruruwan mutane ko kuma a ce dubunnan mutane. Gubar radiation dai wani irin hayaƙi ne da ke karaɗa sararin samaniya bayan da makamin nukiliya ya fashe. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka salwantar da rayukan dubunnan mutane a Hiroshima da Nagasaki. Sai dai masana sun ce babu lallai irin hakan ta faru, domin yawancin hare-haren da ake kaiwa ana kai su ne kan ma'aikatan tara tataccen sinadarin uranium, da haka ba lallai bane a fuskanci barazanar ta radiation. Amma a bayyane ke wannan rikicin nasu na ƙara ɗaukar sabon salo. Mutane da dama sun rasa rayukansu. A cewar rahoton, kimanin mutane 1,300 ne suka rasa rayukansu a Iran, dubunnai sun jikkata, yayin da kimanin 60 suka mutu a Isra'ila, sama da 1,000 suka jikkata. Zuwa yanzu an tabbatar da cewa Iran ta harba rokokin ballistic sama da 400 kan Isra'ila, haɗi da ɗaruruwan jirage marasa matuƙa, yayin da ita ma Isra'ilan ke saukewa Iran rokoki da jiragen ta na yaƙi. Duk a lokaci guda da wannan al'amari ke faruwa, ana ta jita-jitar cewa Amurka na ƙoƙarin shiga rikicin kai tsaye. Hankalin duniya ya tattara ya koma kan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda a lokacin neman yaƙin neman zaɓen sa ya alƙawarin cewa Amurka ba za ta sake saka hannunta a kowane irin yaƙe-yaƙe na ƙasar waje ba. Sai dai kuma a yanzu akwai ƙoƙarin ƙalubalantar wannan alƙawari nashi. Hakan na zuwa ne sakamakon matsin lamba da yake sha a cikin gida. A cikin rahotanni, Trump ɗin na ƙoƙarin kai hari cibiyar nukiliyar Iran ta ƙarƙashin ƙasa da ake kira da Fordo. Wannan ma'aikata dai an gina ta ne a ƙarshen manyan tsaunukan duwar watsu, kuma ba makaman da zai iya fasa wannan ma'aikata face na Amurka da ake kira da Bunker Busters. Isra'ila ba ta da irin waɗannan rokokin. Kuma rahoton ya ce Trump ya zartar da shirin kai wannan hari kan Iran. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Trump ya ce bai shirya matsa kunamar bindiga ba tukunna, saboda a ganin sa kila Iran ta miƙa wuya ko kuma ta yi watsi da ayyukanta na nukiliya.
I have ideas as to what to do.
Ina da shawara game da abin da zan yi, amma ban yanke shawara ta ƙarshe ba tukunna kafin ɗauki wani mataki, saboda yanzu abubuwa sun sauya, musamman ma dangane da yaƙi.
Can go from one extreme to the other.
Kazalika ana ta maganganu game da sauyin gwamnati a ƙasar Iran. A baya Isra'ila ta zantar da shirin kashe jagoran musuluncin Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei, sai da Trump ya yi watsi da wannan shiri, a cewar sa wannan ba shawara ba ce, duk da cewa shi ma kansa ya yi barazana ga Khamenei, don haka yanzu ana fargabar hakan na iya faruwa. A yanzu haka kuma ministan tsaron Isra'ila ya ce ba za su taɓa bari Khamenei ya ci gaba da rayuwa ba. Yana mai cewa ganin bayansa yana ɗaya daga cikin muradansu na wannan yaƙi. A shekaran jiya an yi wa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin tambaya game da sauyin gwamnatin Iran. Kowa ya san cewa Rasha da Iran abokan harƙalla ne. Ga kuma abin da Putin ya ce.
Оружия.
Shin me za ka yi idan Isra'ila ta yi ƙoƙarin kashe shugaban kolin Iran da goyon baya ko ba da goyon bayan Amurka ba? Bisa umarninka, ina fatan wannan amsa ta kasance mai kyau a gare ka. Ba na fatan tattauna game da ko da yiwuwar hakan ne. Yayin da ita kuma Iran ɗin da kanta ta aika da saƙon gargaɗi zuwa ga Amurka. Kada ta sake ta yi tunanin shiga wannan rikici kai tsaye, domin a ganin ta ma yanzu Amurka ta yi kusanci sosai da rikicin. Sojan Amurka na cikin shirin ko ta kwana a sansaninsu da ke faɗin Gabas ta Tsakiya. Akalla sojan Amurka 50,000 ne ke zaune a wannan yanki. Ofishin jakadancin Amurka da ke ƙasar Qatar a yanzu haka suna cikin fargaba yayin da aka hana shige da fice a sansanin sojan Amurka da ke birnin Doha, Al Hilal. Da haka saƙon anan a bayyane ke, abubuwa na iya caɓewa cikin sauri. A cikin Amurka kuma ana ci gaba da samun hargitsi a tsakanin jami'an gwamnatin Amurka game da yiwuwar shigar Washington cikin wannan yaƙi kai tsaye. Muhawara mai zafi ce ke gudana tsakanin jami'an gwamnatin na Trump. Magoya baya da jami'an gwamnatin Trump da dama sun nuna Adawarsa na shiga Amurka kai tsaye cikin wannan rikici, kamar wannan ɗan jaridan Tucker Carlson ya gargaɗi game da tsoma hannun Amurka cikin rikicin. Haka ɗaya daga cikin manyan na hannun daman Trump, ana ce da shi Steve Bannon. Kazalika shugaban tattaro bayanan sirri ta cikin gida ta Amurka ta saki wani bidiyo na musamman tana mai gargaɗin cewa 'yan siyasa na ƙoƙarin tura duniyar mu zuwa ga yaƙin nukiliya, wanda hakan na iya ganin bayan duniyar baki ɗaya. Bugu da ƙari ta ce Iran ba ta da wani shiri na mallakar makamin ƙare dangi, duk da cewa Trump ya yi watsi da wannan kalamai nata. Masu adawa da wannan al'amari dai a daga cikin jami'an gwamnatin na Trump suna ɗan yawa, sai dai kuma akwai masu goyon baya shigar Amurka cikin rikicin. A cewar rahoto, kaso 70 cikin 100 na jami'an gwamnatin Trump din suna goyon bayan shigar Amurka cikin rikicin kai tsaye ko da me zai faru. Yayin da shi kuma Donald Trump ya bar shawararsa ta ƙarshe a ɓoye, bai fayyace gaskiya al'amari ba ga duniya. Da haka yanzu shin Amurka za ta shiga yaƙin ko ba za ta shiga ba? Allah kaɗai ne masani. Za dai mu ci gaba da sanya ido tare da zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Ina ku Bashi daga Bash TV Hausa. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambayi ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.